Sa ƙaunar junansu. Yanzu in ka ji kulle-kullen da suke Murtala Sule Garo, kare ba zai ci ba.
Ban gane ba.
A kiyayye, kana ganin Murtala a gidansa? Duk abin da suke ci sun ce Murtala ina da kyakkyawan alaƙar Kwankwaso, to ba shi da alaƙar ne? Ya mutumin da yake auren 'yar uwarsa ka ce ba su yi alaƙa ba? Dukan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da aminci ya ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan Kano yau ya waye gari a 15 ga watan nan yana mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa yadda al'amarin jihar Kano ya zama al'amari na Allah. Dama ita Kano gida ne na addu'a, gida ne na Muhammadu Rasulullahi. Yau rana ce wacce take an ɗau azumi na Tasu'a da Ashura wanda za a yi gobe. Rana ce wacce dama tana da tarihi mai yawa. Muka ce a cikin tarihin nan Allah ya ƙara tabbatar mana tarihi mai daraja wanda tuni maƙiya jihar Kano a Abuja, maƙiya jihar Kano a sauran guraren arewa da maƙiya jihar Kano da lunguna da saƙuna suna ta shirye-shiryen wai su ɗebo tsofaffin sarakuna masu kokara waɗanda aka kai su kotu ta yi doka, majalisa ta yi doka, gwamna isa hannu isallame su, ya ba su 28 hours, 48 hours domin su tafi, kuma sun haƙura sun tafi, ba wanda ya dawo. Amma yau ake haɗa kai da wasu mutane wanda asalinsu ba su gaji sarautar Kano ba, ko ta Ƙaraye, ko ta Rano, ko ta Bichi, amma suke burin su haddasa da rigingimu. Amma yau gaba ɗaya kotun jihar Kano, babban kotun jihar Kano ta yi hukunci, ta sallama dukkan sarakunan nan, kada su ƙara ambata kansu a matsayin sarakuna. Sarki ɗaya ne a jihar Kano, Muhammadu dan Muhammadu, mai takama da Muhammadu Rasulullahi, jikan Dabu, Malam Muhammadu Sanusi na biyu.
Amma sun ce ku jira a kai ƙarshen wasan mana, wai babbar kotun tarayya fa tana nan, ita ba ta yi nata hukuncin ba, ƙwarya ƙwarya ta yi na farko.
Babbar kotun tarayya tuni mai shari'ar ma ya bar wannan kotun, ya jingine hukuncin, domin ya ce wannan gwamnatin jihar Kano da sarakunan jihar Kano sun yi appeal zuwa kotu, saboda sun san ba su da hurumi na wannan shari'ar. Kawai wani abu aka yi na ƙwarya ƙwarya aka je aka jingine, to hukuncin ma an jingine. Labarin da muke samu a yanzu, so suke da a baya ko a satin da ya gabata su haddasa da fitintunu a cikin sarautu, a cikin garuruwa, amma saboda abubuwan da suka kawo na samowa, suka fito da kansu suke karyatawa, suka ɓoye abun, wai sai bayan 2027 idan an zaɓe su za su dawo da wannan abun. To ta Allah ba ta ku ba, jihar Kano da Najeriya babu wannan abun. Kun zo kun ce kun ba local government kashin kanta, wanda kai abin da aka zo aka yi a jam'iyyar APC a Najeriya ba a taɓa yin sa ba. Ran da aka rantsar da ku, ku ce kun janye tallafin mai, kun janye tallafin abinci, kun janye tallafin gas na karanzir, na duk abin da wajen jin daɗin ɗan adam, ku dawo da shi. Idan kun dawo da shi, talakawa za su so ku, za su zaɓe ku, za su yi ma'amalar ku, duk sai a haɗe ma a jam'iyya ɗaya. Amma ku zo ku ce ku kaɗai za ku ji daɗi a Najeriya, babu wanda zai ji da ku, babu wanda zai so ku, babu wanda zai zaɓe ku, domin Allah baya tare da zalunci. Kuma malaman da suke fitowa suke nuna cewar suna tare da zalunci, dukkaninsu sun san makomarsu idan ba su bi Allah ba. Ku yi wa'azi, ku faɗi gaskiya. Malaman da suke faɗi gaskiya su ne za su rabauta, amma duk mutumin da imara zalunci baya, Allah baya tare da shi. Gwamnatin jihar Kano tana tare da adalci, ta ce ba ta tare da dokar samuwa, ta ce ba ta tare da duk wani tsari da zai kawo raini da wulakanci a Najeriya da jihar Kano. Muna gode wa Allah da Injiniya Sagiru Ibrahim Koki ya kawo aikace-aikace karamar hukumar birni, musamman mazaɓar Zaitawa. Ya kawo titina guda uku a wannan mazaɓa, daga gidan Hajjiya Bara zuwa gidan ta Ambo, daga gidan ta Ambo zuwa 'yan mota, daga 'yan mota idan ka hau babban titi wanda zai kai masallacin Mariya, tuni an kammala an zuba kwalta. Haka idan ka zo Shahuci, ƙofar gidan Ado Dan Dawaki har ka kewa cikin Shahuci, Sagiri yayi titi ya sa kwalta. Idan ka je Tudun Wudurci, tun daga bakin Hasiya Bayero har zuwa cikin Gwangwazo, an yi kwalta an sa titi. Idan ka je Gandu, mazaɓa Gandu, ka je titin gidan Ɗan Kura har zuwa Zurot, Sagiri ya kammala wannan aikin. Muna gode Injiniya Sagiri Ibrahim Koki.
An ce fa yayin da kuke ta ƙorafi dangane da harkokin gwamnatin tarayya, kuma a jihar Kano ana ta kuka da ku, har gashi shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas ya ce suna nan suna shirye-shiryen dawowa kan madafun iko 2027.
Wai Abdullahi Abbas? Wai Abdullahi Abbas igiya jike kai ka ana maganar shugabanni, kai maganar 'yan awon igiya. Ya san yadda ake shugabanci ba shi wannan? Ya san yadda ake tsara tafiyar da al'amuran shugabanci? Mutumin da ice ko ana ha maza ko ana ha mata sun fi ƙarfin kowa.
Mutumin da ya ce kada Allah ya kiyaye ranar zaɓe, kada Allah ya kiyaye, mutumin da igawa Allah magana, igawa manzan Allah magana, igawa dukkanin abin da Allah ya haramta sai da shi yake aikatawa, mutumin da ya ce baya jin tsoron kowa, baya ganin girman kowa. Wannan magana ka aje, bai san yadda ake siyasa ba. Cin mutunci da cin zarafi suka iya, wulakanci suka iya, ba sa ƙaunar junansu. Yanzu in ka ji kulle-kullen da suke Murtala Sule Garo, kare ba zai ci ba.
Ban gane ba.
A ƙiyayye, kana ganin Murtala a gidansa? Duk abin da suke ji sun ce Murtala ina da kyakkyawan alaƙar Kwankwaso, to ba shi da alaƙar ne? Ya mutumin da yake auren 'yar uwarsa ka ce ba su yi alaƙa ba? Kai dan uwanka yanzu Allah ya ba sarki Kano, shi ne ma komai, shi ne ma arziki, kake nuna ma kiyayya saboda kai ka san ba ka yi sarki Kano ba. To ba ka da capacity da za ka yi sarki. Sarki ta ba gidanku, duk abin da kake yi kuma ga ƴan uwanka waɗanda suke su ƴaƴa ne, irin su Walidi, irin su Musubahu, sun yarda da tsarin da Allah yi. Amma ku zo kuna lalata tsarin gidan Dabo, ana haɗa kai da ku. Ka yi wata tafiya ba kai baka je maka ba, ka dawo a jirgi wa an taro ka wai jagora. A ina kake jagora? A gurin wa? Mutane ku ji tsoron Allah. Kai ba shugaba ba ne, kuma jam'iyyar ma saura kwana nawa a kore ka, a kori mai gidanka. Ganduje ba shugaba ne na jam'iyya wanda za a uwa mu. Ganduje kullum abin da yake buɗe a jihar Kano ai tashi hankali. Shi sa Allah baya taimakon su, kuma Allah bai taimake su ba. Wai suna mutumin da ya ce wai Malam Ibrahim Shekarau gobar da ya gidansa wai kunnawa idan ya samu kuɗi.
Zargi kuke.
Wannan fa abin suke faɗa. Me yasa Shekarau kaga Shekarau bai je maka gaisuwa ba? Ai duk mutumin da zai faɗa ya faɗa alkhairi. Babu wani abu da Ganduje zai yi. Garba Kore ne yake faɗa, ita idan za ka yi mu'amala da Ganduje ka tanaji abu biyu. Abu biyu muke so Gandu. Duk mutumin da zai mai fuska biyu ne, to kai ka san masa.